Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataya ne a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki.
Waye?
Faisal ne da muka aiki da shi a gidan marubuci.
Tashi, sa hands free.
Hands free, Alhaji.
A sa hands free. A to sai ka gama za ka mun bayanin abin da kuka yi?
Faisal ne.
Na gane ka, Faisal. Ya aka yi ne?
Dama na kira ne kan batun ƙarin kuɗin da za a mun.
Kuɗi. Wane kuɗi kuma? Kuɗin da aka yi da kai akan za a baka, ba Oga Hamza ya ba kuɗinka duka ba?
Ina buƙatar ƙari saboda aikin da na yi ya fi ƙarfin kuɗin da aka bani.
Kai, Faisal. Faisal, baka isa fa ka zo ka zare mana ido ba, kai yaro ne. Kuɗin da aka yi alƙawarin za a baka, an riga da an baka su gaba ɗaya. Saboda haka ka sani babu wani kuɗi da za a ƙara maka.
Idan ba ku ƙara min kuɗi ba, wallahi na san hanyar da zan bi na muku illa.
Ba ni shi nan, ba ni shi nan. Faisal, Faisal, ya za ka yi mana haka? Wani kuma kuɗi kake buƙatar a ƙara ma? Ca nake sai da mun kai rila'a da kai, sai fa da aka yi da kai nawa za a biya ka, ka amince akan abin da muka ce za mu baka, kuma ka gama aikin nan aka ɗau kuɗin nan aka baka, me yasa za ka zo da wannan magana?
Ƙwarai kuwa an biya ni kuɗin aikin, kawai sun min kaɗan ne, ina so a ƙara min.
A ƙara ma? Wani kuɗi kake so a ƙara maka kuma?
Lokacin da Oga Hamza ya zo ya same ni akan aikin, na aza ƙaramin aiki za a yi ne. Sai daga baya na fahimci aikin da na muku ya fi ƙarfin kuɗin da kuka ɗauka kuka bani.
Faisal, tsakani da Allah, kaga wannan abun da kake ƙoƙarin yi, idan ka shigo mana da shi to ka zo mana da almandahana da cin amana. Wannan ba daidai bane ba. Irin wannan shine wai ku me yasa ku ɗan adam ba ku da kirki na wani lokacin? Wannan ai cin amana ne. Haba.
Alhaji, bana son wani ɓata lokaci, na san jami'an tsaro yanzu suna nan suna neman ka ruwa a jallo. Yanzu haka wannan marubucin Sadiq yana hannun jami'an tsaro. Don haka gaskiya ni yanzu idan ba ku ƙara min kuɗi ba, zan je wajen jami'an tsaro na gaya musu cewa Sadiq ba shi da laifi, kai da mutanenka ku ne masu laifi.
Yanzu shikenan. Kai Faisal, nawa kake buƙata yanzu a ƙara ma?
Miliyan 1 kawai nake buƙata, Alhaji. Zan tura ma akan number ɗin ta wannan number da na kira ka.
Miliyan 1? To za a tura maka miliyan 1. Za a tura Jibade. Ka kira Hamza. Idan ya turo wannan account number ɗin, ka kira Hamza a tura masa wannan kuɗin. A tura mai miliyan 1.
Ina jin sa, ai samun guri ne ai.
Zan sa a tura ma miliyan 1, amma abin da nake so da kai. Kaga wallahi tunda na shiga wannan taskon, goshina kullum gabas nake kallo. Ka bi ni a hankali. Za a tura ma kuɗi shikenan kawai. Ka ja bakinka kai shiru.
Gwara ka gaya masa ya tura min kuɗi da gaggawa. Na san inda kuke harin zuwa yanzu. Idan ba ku tura min ba, zan kira jami'an tsaro su riga ku zuwa inda za ku je.
Ya kashe.
Mene ƙara min na ₦100. Eh. A fere mana.
Ana nuna muku.
Ah, bashi zan kai shi yayi fitsari.
Yawa, yawa. Na manta ne ban ce kama shi ba, Bala.
A har yanzu ka ƙi kai mana bayani, ka faɗa mana gaskiya, domin na fuskanta kana da taurin kai.
Wallahi ranka ya daɗe, ba taurin kai bane ba. Iya abin da na gaya muku nan shine abin da ya faru.
Gobe za mu kai ka kotu, amma fa har yanzu kana da damar da za ka faɗa mana gaskiya.
Ranka ya daɗe, ba wani abu da na ɓoye ba muku bayani ba. Ko na je kotun, iya abin da zan maimaita kenan.
Shikenan, in mun je kotu gaskiya za ta yi halinta. To, zo in je in kai ka kai fitsari.
Ah, barista, ka ji dai abin da ya faru da wannan yaro. A halin yanzu yana hannun hukuma, kuma gobe ake shirin za a ɗauke shi ma a kai shi kotu.
To amma baba, ka tabbatar da abin da kake gaya min shine gaskiyar abin da ya faru? Sadiq bai aikata wani laifi ba wanda baka sani ba?
Haba barista. Yaron nan ko da yaushe a gida yake, kuma zuwa suke su same shi a gida, ai duk abin da za su yi a cikin gidan nan suke a gabana. Su kama hanyar su yi tafiyar su.
Bayan faruwar abin baba, ka nemi waɗanda suka ba wa Sadiq aikin, kun yi magana da su?
Na'am. A'a, barista, ai sun gudu. An nemi su sama ko ƙasa. A halin yanzu ban san inda suka shiga ba. Gashi kuma alƙawarin da suka yi wa yaron nan za su bashi kuɗin nan fa ba su bashi ba, barista. To babban tashin hankali na anan shine yadda suka jefa mu a cikin tashin hankali da asara da bala'i, ban san ma da zan bulo lamarin nan ba.
Shikenan baba, zan je in samu Sadiq mu yi magana da shi na ji ta bakinsa. Sannan kuma in Allah ya yarda zan tsaya masa a kotu.
Eh, to alhamdulillah. To amma kuma barista, wani hanzari ba gudu ba.
To.
Ka san kai babban lauya ne kai. Yanzu ba ni da ko sisin kwabin da zan baka fa. Ban sai da zamu bulo wannan lamari ba domin ka tsaya wa yaron nan.
A haba baba, ba komai. Ai mu da ku du makota ne. Kuma Sadiq yaron kirki ne. Kowa yana shaidar sa wannan unguwa tamu. In Allah ya yarda ni zan tsaya masa. Kuma ba zan karɓi ko sisi a wurin ku ba.
To Allah sarki, to Allah ya saka da alheri. Albar zumunci.
A ba komai baba, ba komai.
Albar zumunci. To shikenan.
Ba komai baba.
Baleri, me kawo ka rugan mu yanzu?
Na samu labarin kayi baƙi, don haka ka shiga ka fito min da su yanzu.
‘Yan uwana ne suka zo su daga Nijar, kuma gobe za su koma.
Ƙarya kake.
Jibade. Jibade.
Lafiya dai ko?
Baka ji muryar Lamiɗo ba da wasu mutane? Kajin ka Lamiɗo ne da wasu mutane.
Shi da wasu waye?
Da alama anya ba zuwa suka tafi da mu ba. Lahi. Jibade.
Ka shiga ka fito min da su, kar ka ɓata min lokaci.
Baka ji abin da oga ya ce ba ne?
Jibade.
Alhaji.
Su waye nan suke cewa a fito da mu?
Ban sani ba, amma dai daga ji wannan mugayen mutane ne.
Na baka minti 5 ka shiga ka fito min da su. In ba ka ba zan cinna a ɗakin wuta duk su ƙone.
Ya Lamido, kana ɓata ma oga lokaci don mun san ka ne fa.
To, sanayyar taku wacce rana ta mini?
Haka ka ce?
To amma Jibade, ya aka yi suka san mana nan?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Jibade, sai da na gaya maka zuciyata bata gama gamsuwa da wannan Lamiɗan ba.
Ni ma na fara kokwanto a kansa.
Shikenan, tamu ta ƙare.
Kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Da Allah kwantar da hankalinku. Kwantar da hankalinka uga. Yanzu me kuke so?
Kuɗi.
Kuɗi? Nawa?
Ka shiga ciki ka lalubo mana ko da 500,000 ne.
500,000? To ku kwantar da hankalinku. Yanzu dai abin da za a yi, zan nemo 100,000.
Mu ma kalar wanda za ka ba 100,000?
Alhaji, da alama fa su ma garin nan suna da 'yan shaye-shaye. Don wa'annan daga gani 'yan iskan gari ne kawai suke so ba su kuɗi su je su yi shaye-shaye.
Jibade. To a ba su kuɗin mana, a ba su kuɗin mu zauna lafiya.
To Alhaji, idan muka ba su kuɗin yanzu, in kuɗin za mu ba su yanzu, wa ya san nawa suke buƙata? Kuma wa ya sani ko ba su kuɗin ya sa su je su yi mana tonon siriri?
Haba Jibade. Wa'annan koma me za su nema a wajenmu, ko nawa za su nema a wajenmu, mu a wajenmu ba komai ba ne ba. Jibade, babu abin da ya fi zaman lafiya a wajenmu, yanzu mu shi muke buƙata.
Kai Alhaji, wallahi ƙarya ne. Haba. Wallahi zuru ba ta ji zuru ba. Ya za mu tsaya mutanen ƙauye ƙalilan su zo su tsale mu a nan su zare mana ido? Wallahi fita zan yi. Haba.
Jibade. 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 Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Mu bai kai ka. Idan ka ji yanzu ka san adadin yawansu, idan kana zargin kuɗi suke buƙata, to sai dai ka je ka san yadda za ka yi.
Mu ba su kuɗi kuma Alhaji?
Kai wani ɗan mutum ne haba Jibade.
Alhaji.
Kuɗi babu abin da ba sa sawa. Kuɗi babu abin da ba sa ci. Kuɗi babu abin da ba sa canzawa. Kuɗi babu abin da ba sa sawa. Kuɗi su suka jefa mu a cikin wannan abin, kuma kuɗi su za su yi tsallen baɗake su fidda mu daga cikin wannan abin.
Haba Alhaji, yaushe za mu tsaya yara irin wannan su dinga zare mana ido?
Dan Allah, dan Allah Jibade, lalubu kuɗin nan, lalubu kuɗin nan, mu samu tsira albarkacin kuɗi.
Gaskiya Alhaji dan ka matsa ni, shikenan bari in ɗauki addar.
Jibade na ce ba yaƙi. Jibade, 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 ba yaƙi ba ka zo ba.
Shikenan kuɗi kake buƙata a ba su?
A ba su su tafi, a ba su su tafi.
Ba kawai dan ka matsa ni.
Wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah na. La haula wala quwwata illa billah. Fitsari nake a wannan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Nawa suke so a ba su, Lamido?
500,000.
To za a baku 500,000.
Kaga ɗan gari kenan.
Alhaji, kwana a rigan nan bai kama mu ba.
Jibade, ni kaina abin da nake tunani kenan.
Kai, haba Alhaji. Saboda amincinku, mutanen gidan nan na tura su suka tafi ziyara ganin kakanninmu. Ku kwana a nan ba abin da zai faru.
Lamido, kamar yadda baka san abin da zai faru a baya zai faru ba, haka baka san abin da zai faru nan gaba ba. Saboda haka mu ba za mu sake kwana a wannan wajen ba.
Alhaji, rabu da shi, mu dai a nan za mu kwana.
Lamido, ba za mu kwana a wannan wajen ba, a daren nan za mu wuce.
To, Alhaji tun da ya san hanyar nan, to ga ta nan, sai ku bi ta, amma ni ku sallame ni.
Don Allah ina zuwa, Lamido. Jibade, ku daina wannan jaye-jayar, ku tsaya tukuna. Mu fuskanci matsalar da muke ciki. A halin da ake ciki yanzu, wannan ja'in jar in muka tsaya muka ci gaba da yi, Allah kaɗai san abin kuma da za mu sake faɗawa. Amma, a Jibade.
Alhaji.
Kai me yasa kake so cikin daren nan mu bar rigan nan?
Saboda ba mu samu aminci a wajen da ya ajiye mu ba. Kuma rashin amincin nan shi yasa muka bar inda muke.
Haka ne. Lamido.
Na'am, Alhaji.
Me yasa kake so mu kwana gobe ma tafi?
Hanyar da za mu bi,
Eh.
hatsarin da yake kanta, za mu iya salwantar da rayuwarmu. Saboda shi a nan za mu kwana, babu inda za mu je.
Bin hanya mai haɗari ita tafi dacewa da mu a wannan lokacin, saboda namiji irinmu ne kawai zai iya bi wannan hanyar. Amma idan muka zauna a nan, mace ma za ta iya cin mana, ta yi mana abin da take so. Saboda haka sai mun tafi.
Ba za mu tafi ba, domin kai makafo ne a kan abin da kake magana. Idan kuma kai mai ido ne, ga hanya, amma ni ku sallame ni. Alhaji, ni na ce ku sallaman.
Hande bo non waɗi.
Kai kai mun Hausa kawai yau.
A to ai shikenan, to ina nawa kasan?
Ka je wajen sa karɓa mana.
Ban gane mun je wajen san karɓa ba, in kawo irin wannan harkar ka ce mun je wajen sun karɓa.
Kai za ka ɓace daga nan gurin koya? Ba za ka ɓace ba kenan.
A'a to kaga. Allah ba da haƙuri.
Mala Abashi.
Kuma gaskiya ne
Ko in ce Alhaji Abashi.
To,
Wato kaga amfanin haƙuri ba. Ga dai yanda haƙuri yayi da kai.
Kwarai da gaske.
Shi yasa haƙuri a rayuwa yake da daɗi, Alhaji.
Ai masu hikima ma suka ce shi mai haƙuri yakan dafa dutse
har ma ya sha romansa.
Kwarai. Ai ba abin da zan ce ma ɗazu. Domin ka taimaka wa rayuwata sosai. Ka ceto ni daga halaka. Ka sa ni a hanyar da za ta ɓulle. Ka ga mutanen nan 'yan damfarar nan da suka sako ni a gaba. Kai.
Wato Alhaji, ba dan Allah ya kiyaye ba.
Kwarai.
'Yan damfarar nan da sun samu nasara a kanka. Da fa kai suna ɗora ka a raƙumin nan, ai sai sahara. Kuma ka sani, raƙumin nan da za su ɗora ka, in kun je can kiwonsa za su baka. Sai ka kiwata musu shi.
Wallahi da suka sako ni a gaba, da ƙyar na samu mafita sai da tare da tallafinka.
Kai, ina kallon su na san ba su da imani. Kawai addu'a ce ta yi aiki. Sai dai Allah ya ƙara shiga tsakaninmu da su.
Lazimi, bar wannan magana. Ina rumfunan nan da na kasuwa daidai kusa da rumfar Alhaji Musa?
Abto na gano su. Na gefe dai. Ni na waye ne rumfunan nan? Na ga sun daɗe ko manya ne fa.
An zo an mun tallan su kuma na mallake su.
Ka siye su?
Kwarai da gaske. Kuma na siye su ne da nufin kai na siya ma.
Ni kuma, Alhaji?
Kwarai da gaske. Kaga ka samu wanda kai ma za ka je ka faki. Ko tari ne daga rumfata za ka jiyo ni. Haka kai ma ko tari kai daga rumfarka zan jiyo ka.
Alhaji, bai yi kusa haka ba?
Me na wuri? Ai ni abin da nake so in maka ma, ni ban ma rabin rabi ba ma. Mutumin da ka tare da tallafin shawarwarinka ka ceto ni daga halaka.
Alhaji, godiya nake. Allah saka alkhairi. Babu wani abu da zan iya maka ko in saka maka da shi face godiya, Alhaji. Allah ji kan ma'aifa. Allah kuma ya saka da alkhairi.
To amin. Amin. Yawwa. Don haka sai ka zauna, kai ma ka shiga rumfarka ka zauna yadda zan sai da kaya, kai ma ka yi sana'a ka sai da kaya. Assalamu alaikum. Kaga wannan lambar ta waye? To ba damuwa. Zan duba zan gani. Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Ya na ga yanayin ka ya sauya. Da wa kake waya ne?
Mutumin ka ne.
Wa fa?
Marshal. Ka duba mutumin da ya cutar da ni a kotu. Na ɗauke ka rimi-rimi tun daga gareji har izuwa kotu a keke na.
Amma mutumin nan da aka je kotu sai yi shaidar zur.
Baba Wuro, no waɗi?
Shaida ngarmi jaɓuki.
Shaida kuma?
Kai. Saboda non ɗin nan shaida nder suudu.
To shaida nder suudu wiyata?
Shaida ɗin nder suudu ɗin na andi ko annduɗa mi andi ɗum nder suudu on ɗon gonɗo nder suudu ɗon Alhaji Sada Nango.
Alhaji Sada?
Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataya ne a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataya ne a kaina. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki,